Saɓaninsa halaka ne, ɓata ne. Ada'u, ina kira ga wannan hanya, ina kira zuwa ga bin wannan hanya, ina kiran al'umma ilallahi zuwa ga Allah, ina kira zuwa ga Allah. Mun fahimta ba? Ala basirati, ina kira kuma bisa basira. Me basira? Bisa hujja, bisa hujja, sai da hujja. Idan mutum ya faɗi magana ba gamsu ba, za a ce ka hujjanka, me dalilinka? Ba da za ka faɗi magana kawai shikenan mutane ba su gamsu shikenan, a dole sai ka kawo hujja. In ba don wannan hujja da ake kawo, da komai ma za a yi shigarwa a ce da sunan musulunci ne. Amma ka kawo hujjan nan, to fa ke ke taka wasu birki. Eh, gaskiya ne, shi da yake taka. Yanzu sai ka yi magana ko ka kai shekara 1000 a duniya, dan shekara 10 sai ce ana ga ta malam, me hujjar maganar nan? Ba ka ce ya maka rashin kunya ba, sai dai baka sa addini ba daidai. Domin annabi sallallahu ya ce ala basirati, ina kira ne bisa hujja. Manzo Allah sallallahu idan yayi wani abu abin da sahabbai ba su fahimta ba, za su ce wannan kam daga Allah ne ko kuma a'a wannan fahimtar ka ce. Za su tambaye shi, ko ba haka ba? Za su tambaye shi. Manzo Allah sallallahu wata rana yana sallah, sai aka ga yayi gaba haka, sai aka ga ya damƙe hannunsa haka. Ba haka sahabbai da ya sallame suka tambaye shi, suka ce mun ga kai wani abin da ba mu ga ka saba yi ba. Suna so hujja kenan. Manzo Allah sallallahu ya ce Iblis ne ya ɗebo wuta zai zuba min, sai na yi sauri na damƙe shi, na kada shi, na shaƙe shi, har harshensa ya taɓa hannuna, na ji shi da sanyi. Ya ce in ba don addu'an ɗan uwana Suleiman da ya riga ba, da na ɗaure shi a wannan fila na masallaci, kashi gari yaran Madina su yi ta jansa akan titi. Ka gani? Manzo Allah sallallahu yana sallah da takalmansa sai ya tube. Sai sahabbai ma sai suka tube. Baya gaba ta ya na ga kuka tube takalma, suka ce muka ka tube, mu sani wataƙila an samu wani dalili. Ya ce a nawa mala'ika ce mini akwai najasa tare da shi, shi yasa na tube. Ko in kuka zo sallah kowa ya duba, in babu shi ke sallah da takalmansa. Ina je mun karanta wannan hadisi ana ko ba haka ba? Kaga hujja kenan. Saboda haka kar ka yi fushi dan ka faɗi magana. Da ne ake faɗin magana kawai ce ai Modibbo bika, an ko bika, an ko bika, hato ne bika. Dole sai da hujja, ko ba haka ba? Sai da hujja shine musulunci. Duk sahaba ne sallam idan mutum ya wani abu sabai sai sun tsaye da shi ya kawo hujjansa. Kar ku manta ne sallallahu yana raye a sai na Umar a masallaci ya ji wani yana karatu a cikin suratul Furqan saɓani yadda shi annabi ya karantar da shi wannan wurin ɗin. Ya ce ya kusan ma ya kamo shi kafin ma ya sallame. Ya dai daure sanda ya sallame ya riko shi, ya ce sai ka faɗi wanda ya koya ma wannan karatu. Ya kawo shi gaba annabi sallam. Manzo Allah ya ce to sake shi. Me ya faru? Ya ce na je ina karanta Qur'ani saɓani yadda karantar da ni. Manzo Allah ya ce wannan ya karanta, ya karanta. Sai ya ce kai ma Umar karanta. Umar ya karanta. Ya ce dukan ku daidai kuka yi. Unzilar Qur'anu ala sab'ati ahruf. Kun yi daidai, ba mushi. Idan sahabbai suka zo lokacin da ake hada Qur'ani bayan Annabi sallallahu lokacin sai na Abubakar, idan aka ce wannan aya ta Alqur'ani ne, kun san Qur'ani a watse yake, wani a ganye ne aka rubuta aya, wani a bawon itace ne, wani a ganyen kaba ne. To idan wasu kuma sahabbai wasu sun haddace, idan aka samu wannan aya da aka rubuta wani abu, sai a ce waye haddace ta a cikin sahabbai, tabbatar Qur'ani ne. Sai an samu shaidu sahabbai sun zo da ita a hadda, sannan ga ta rubuce, a tabbata ce to lalle wannan ayan Qur'ani ne. To sai a rubuta ta wace sura take, a sura kaza, sai a rubuta. Ka gani? Saboda haka Qur'ani abin nan na hujja ne. Shine Allah ya ce ka gaya musu kana kira ne zuwa ga Allah ala basiratin, bisa basira. Yace ana ni, shi annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, wa manittaba'ani, da kuma wanda duk ya bi ni kan wannan hanya, shi ma yana kira ala basiratin, bisa hujja. Duk Mai wa'azi, mai da'awa yana kira ne bisa hujja. Shi yasa ya ce ana wa manittaba'ani wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin. Annabi sallallahu ya ce, Ubangiji ya ce ka gaya musu wa ma ana minal mushrikin, kai baka cikin mushrikai, baka yi wa Allah shirka. Mun fahimta? Dama kuma kun san kitabu tauhid ya ce ka ce wa ma ana minal mushrikin, kai baka cikin mushrikai, baka wa Allah shirka. Saboda haka ayoyin da suke magana kan shirka suna da yawa a Qur'ani. Shi yasa a suratu Nahl Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Sannan muka yi ma wahayi, Allah ce muka yi maka wahayi kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ittabi millata Ibrahima, muka ce ka bi hanyar Annabi Ibrahim, ka bi milla addinin Annabi Ibrahim, kai ma ka bi addinin da Ibrahim ya zo da shi, wannan hanyar ka bi kai. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim baya cikin mushrikai, domin shi yana kan addinin hanif, hanafiya, wanda ta karkata gaba da dukkan shirme da sauran, tana miƙaƙƙiya, siratul mustaqim. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya ce masa ya tsaya akan wannan hanyar. Shi yasa a wannan suratu Yusuf yake ce masa qul hazihi sabili adaw ila Allahi ala basirati ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Ni bana daga cikin mushrikai masu yi wa Allah ainihin shirka, bana daga cikin su. Ya gaya musu. Mun fahimta ba? Na? To, na. Mala ya ce a wajen da'awa da'i akwai da'i ila Allah, mai kira zuwa ga Allah, akwai da'i ila gairi, akwai mai kira zuwa ga kansa, amfanar kansa. Fa da'i ila Allah ta'ala huwa al-mukhlisu allazi yuridu an yuwassila an nasa ila Allah ta'ala. Mai wa'azi mai kira ga Allah shine wanda yake so ya shirda mutane zuwa ga addinin Allah su bauta Allah. Wa da'i ila gairi, mai kira zuwa ga wani wannan kada kunu da'i ila nafsi, ta amfanin fa'idar kansa yake nema. Ya dawo ila alhaqqi li ajali an yu'azzama bainan nasi wa yutrama, ko kuma yana so yana wa'azi ne yana kiran mutane don a girmama shi, a ce shi ya iya guni ne, ko kuma yana so ya samu wani abun duniya ne kawai bukatarsa. Shi yasa da ai mutum ya gama ma zai ce ga wata fa'ida, ga wani hatimi, wataƙila wani tsohon soja ya taɓa karɓar wannan. A ɗaura wannan guru, a ɗaura wannan kambu, a ɗaura wannan laya, maganin bindiga ne a fagen daga. Ko ba haka ba? Wani ya ce ka Allah akbar, ‘yan da fara da suna addini, wallahi ku ji tsoron Allah ku tuba. A nan gare a bakin kasuwan nan za su zo sun shiryo yara, a samu kamar yara uku, sai a ba su wani wuri su ɗan haddace. Shikenan yaran suna bayan fage, sai a ce ga wannan laya ce maganin karatu ne, idan ka sai wannan laya 1000 ne ba ƙari ba rage. Idan ka saya yanzu a take ka haɗe ta, za ka yi haddace Ƙur'ani. Ko a jiƙa ruwa a ce duk wanda ya sha kofin nan 500 ne, wanda ya sha zai haddace Ƙur'ani. Ina wanda bari mu goda kai, ina wani yaro da ya ƙarami ya zo nan, sai yaro dama ɗan kore ne, sai ya fito, sai a bashi ya sha, sai ce yaro zo ka karanta Ƙur'ani, sai ya kamo a ya kamo ayan ne tsallaka, ya kamo surar ce kamo ce, sai wani ma ya zo. Duk nau'in da fara ce fa, yan fa wannan kawai. To sai a samu jahilai su cika wuri, sai kaga kai ko kuwa ake malam ni ma ba ni malam ni ma can, sai a ce ya kare, ya kare, ya kare. To wani hanya ne da dabara a sake damfarar su kuma, ya kare, ya kare. Sai can an kusa tashi ya ce a, sai wani ya ce a Allah gafarta mala, a taimaka musu, a taimaka musu. Dama suna nan dami dami ya tara su azzalumi. Wallahi tallahi haka suke yi, zalunci ne. Yana kira ne don fa'ida. Irin wannan duk fa ba su tuba ba, wuta za su tafi. Abinda aka ce a shiryar da mutane, a gaya musu gaskiya, su bauta wa Allah, amma sun zo sun juyar da wannan, suna ɓadda mutane, ba sa gaya musu gaskiyar da Allah ya ce a gaya musu. To shi yasa mala yake cewa ya kasa masu kira Ga masu kira zuwa ga Allah. Wa kada kunu ɗayan ila ra'isi, wani ma mai wazi ne yana kare manufar shugabansa. Mala ce kama yujadu fi kathirin min ad-duwali min ulama'i dalali min ulama'i duwal, kamar yadda ake samu da yawa a cikin garuruwa irin maluman nan, maluman manya, maluman fada. In ma fatawa ne, yadda shugaba ke so haka za mai fatawar, haka za masa. Ya ƙwarar kuwa, ba wai za a ce a ga abin da Allah ya ce ko abin da annabi ya ce ba, saboda jiyar da shi daɗi. Shi ne gaskiyar magana. Shi yasa asali maluman sunna ba sa shiri da masu mulki. Kwarai kuwa. Ku dubi tarihi su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kai ba su ba, har Imam Malik ba ya masa bulala ba, bulala aka yi wa Imam Malik mai mulkin zamaninsa. Sheikhul Islam a gidan kurkuku ma ya rasu, wanda ko aure bai yi ba shi, ba ruwansa da duniya, ba ruwansa da mata. Duk wani fanni na ilmi da ka sani ya yi rubutu a kai, masani ne na ƙwaloluwa, ya yi rubutu. Amma masu mulki ba sa son su, ba sa tare da saboda za su ga musu gaskiya, ba sa son a zalunci kowa, a yi adalci a bayan ƙasa, shine buƙatar su kawai. Allah ya gafarta mana, ya tsare mana imanin, ya tsare mana addinin, ya ɗaukaka wannan addini. Na'am. Du'a'ul matsala, na'am.
Misali, banka yana tona.
Na'am.